Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matuƙar amfani kuma yana da muhimmanci ga duk mai amfani da waya ya kalli wannan bidiyo kuma ya fahimci abin da wannan bidiyo yake nufi. To, kafin mu je cikin bidiyon, idan ka sabon zuwa wannan channel, muna roƙon ka ka duba ƙasan bidiyon da ke kallo, za ka ga wata kalma wadda aka rubuta subscribe, muna roƙon ka ka danna mana shi. Ok, amfanin bidiyon namu na yau shine wani lokaci za ga mutum na amfani da WhatsApp, so yana yawan saka security akan WhatsApp ɗin. So security da zamu yi bayani akan shi shine security fingerprint. Wani lokaci za ka iya saka fingerprint akan WhatsApp ɗinka, ma'ana zanen yatsa. Idan ka ɗora, wani lokaci sai ka yi ka yi ya buɗe ya ƙi buɗewa. Irin matsalolin da ke kawo wannan abun, idan ka saka hannunka zuwa fingerprint ɗinka zuwa wani lokacin hannunka normal yake, idan har hannunka ya ɗan samu wani gogewa ko wani abu makamancin wannan, fingerprint ba za su baka damar ka wuce ba. So ya ne za ka yi ka cire wannan fingerprint na kan WhatsApp? To, shawara na farko dai, kada ka goge WhatsApp ɗinka. Ka biyo mu cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ka yi ka buɗe wannan security na kan WhatsApp. So mu je cikin bidiyon domin ku ga yadda ake yi. Ok, to ɗan uwa, da farko dai ana buƙatar ka shigo cikin WhatsApp ɗin naka kamar haka. Da haka sai ka aza hannunka kamar haka. Bayan ka aza sau ɗaya, sai ka ƙara sau biyu kenan, sau uku shikenan. Bayan sun tabbatar maka cewa ba za su buɗe maka ba, sai kai baya. Sai ka je zuwa settings, ma'ana paramètres da Faransai. So bayan ka taho settings, sai ka zo ka nemo security ɗin wayarka, wannan gurin kenan. Sai ka danna. Bayan ka danna, za ga fingerprinting a wannan gurin. Ok, sai ka danna wannan gurin mai suna fingerprint. Ok, da zuwanka a wannan guri, za ka danna wannan setting na farko. Ok, bayan ka danna, zai gwada maka ka saka pattern ɗin da ka sanya ko kuma pin ɗin da ka sanya ma a wayarka. Ya dai kasance da irin abin da ka sa ma wayarka. So ni na amfani da pattern ne, da haka sai in sa pattern ɗin wayana. So bayan na saka pattern ɗin wayana, za ni ga wannan gurin mai shaidar nan. Ok, sai ka danna. Bayan ka danna, za ga delete fingerprint, an ce ka goge fingerprint ɗinka. So bari ku gani mu goge fingerprint ɗin mu yanzu. An ce delete, sai ka danna. Ok, yanzu da ka yi baya zuwa WhatsApp ɗinka kamar da kake gani, bari mu yi baya. Kamar da kake gani, idan mun dawo WhatsApp ɗin mu yanzu, zai buɗe kai tsaye. Kun gani? So hanya ce mai sauƙi wannan yadda za ku cire fingerprint idan kun saka ko hannun ku ya samu matsala.